Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da yau, sannunku da sake kasance da mu a daidai wannan lokacin. A yau za mu fara sabon littafinmu ne mai suna Furuci Murɗaɗɗiyar Soyayya, wanda NPDA Aji Mami Zara ta wallafa. Sai ka kasance tare da ni Dr. Maryama da zan jagoranci karanto muku shi. Kada ku manta da danna muna subscribe, kana kuma da danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Bismillahirrahmanirrahim. Furuci kashi na farko. Cikin babbar jami'ar USA, babbar jami'a ce wadda ta tara ɗimbin ɗalibai kama daga 'yan Najeriya, Sudan, Cameroon, Ghana da wasu ƙasashe da yawa. Cikin babbar harabar school ɗin student ne kowa na hidimar shi. Wasu suna gefe suna karatu, wasu suna hira, wasu kam soyayya ce suke yi, kowa da abin da ya dame shi. Wasu 'yan mata ne na hango su uku suna zaune cikin lallausar ciyawa wadda ta sha gyara. Hira suke yi cikin nishaɗi cikin farin ciki. Ɗaya daga cikinsu ce ta ce, "Ni kan wallahi kaf samarin cikin school ɗin nan babu wanda zan iya tsayawa na saurara. Babu wanda na bawa zuciyata sai ya Zayyan. Idan na koma gida Najeriya sai aure, shi ma ni yake jira. Allah sarki yayana, ina nan babu mai shiga cikin zuciyata don taka ce ba ta kowa ba." Shewa sauran suka yi suka ce, "Lallai Imtihal, kar fa ki cika baki da yawa. Muga kin faɗa da wani, kar ki manta ko 3 match ba mu gama haɗawa ba cikin school ɗin nan, amma har kin yanke hukunci." Murmushi Iftihal ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa, don ni kaf cikin school ɗin nan ban ga wanda zai iya biyan sadaki na ba. Ko kuna ganin akwai wanda zai iya fidda 2.1 million a yau ba sai gobe ba ya biya sadaki na? Idan akwai to wallahi ni kuma zan aure shi yau ko da babu sanin kowa nawa." Zara ido Salma ta yi ta ce, "Saye da kanki zaki yi Iftihal? Gaskiya ki bar wannan maganar yanzu, idan aka samu yaya kenan? Dan kina 'yan ministan kuɗin Najeriya shikenan sai sadakin ki ya kai daraja haka? Gaskiya ni kan ban taɓa jin wadda aka biya sadakin ta haka ba. To shi yayan naki kina nufin haka zai biya?" Murmushi Iftihal ta yi ta ce, "Ina, ai shi daban ne, wannan kuma dan in ga wanda zai iya ne." Dariya Habiba ta yi ta ce, Ai ko babu wanda zai iya an san lokaci ne, amma yanzu ai kan ba. Maganar wani matashin saurayi ta sa su saurin miƙewa cikin matuƙar razana jin furucin shi kamar haka. An samu wanda zai biya ko da ya kai ninkin hakan. A yanzu haka malam da duk wani ɗalibai na cikin school ɗin nan za su hallara wajen ɗaurin auren ku a yanzu. Miƙa mata wata bag yayi ya ce, "Wannan shine adadin sadakin da kike buƙata, amma gaskiya kin yi dacen miji, namijin zaki kenan. Bari ki ji kaɗan daga cikin tarihin shi. Sunan shi Mahir Zaid, ɗan ƙasar Egypt, ɗa ga Sarki Zaid, ɗan gata mai matuƙar dukiya, cikakken miskili kuma fusataccen zuciya. Kusan shine ɗa namiji tilo gun mahaifin shi. Yana da yayye mata amma 'yan uba suke. Shi ɗin daga amarya ne, yana da haɗarin gaske dan baya jin bari. Idan ya fusata yana da masifar shan sigari wato taba. Babu ruwan shi da mace, baya son yawan magana, duk a rana bai fiye magana sau 5 ba. Akwai babbar matsala guda, yana da wani ciwo wanda idan ya tashi to zai iya yin kisa ba tare da ya sani ba. Ciwon ya fi tashi cikin dare kuma idan ya yi farin ciki ko ya yake, shi yasa a kullum cikin ƙunci yake. Duk ƙarshen month mahaifin shi yana zuwa da daktan shi don duba lafiyar shi, amma har yau an kasa gane me ke damun shi. Saboda ciwon shi yasa karatun shi baya tafiya daidai. Idan ya tashi sai ya samu kwanaki 2 bai shigo school ba, ko da lokacin exam ne. Bai fiye son magana da harshen Turanci ba, ya fi son harshen sa wato yaren Arab. Ni ɗaya ne daga cikin masu mai hidima kuma amintaccen shi tun daga Egypt, sunana Shanwul. Kar ki ce za ki fasa don ba abu ne mai yiwuwa ba. Kar ki damu, na san ba za ma zai yi.
Na san ba zama zai yi da ke ba, kawai dai wata manufar ce daban wadda ni ma ban san ta ba. Amma tabbas furucin ya zama miki bugun zuciya, don duk wanda yake tare da Mahir to babu shi babu nutsuwar zuciya. Na san kin fara a yanzu ko? Ƙarasowar malaman school ɗin ya sa Shanwul yin shiru sosai, kowa ya taru daga bayansu kuwa masu tsara guri ne suka fara tsara wajen ɗaurin auren cikin harabar school ɗin. Malam Abdallah ya dubi Iftihar ya ce, "Yarinya, babu shakka kin yi ma kanki furuci mafi girma, ƙila ya amfane ki, ƙila kuma ki yi nadama. Amma ki sani ba a wasa da kalmar aure, shi yasa muka yarda don ya zama darasi ga 'yan baya. Ke kika yi rantsuwa da kanki, to gashi kuma an samu wanda zai biya sadakin kamar yadda kika buƙata. Ga su nan a hannunki, ni Malam Abdallah ni ne zan zama waliyinki, Malam Abubakar kuma waliyin Mahir. Bayan wannan auren za mu tura ma iyayenki maganar auren da yadda ya kasance. Kowa a nan ya shaida cewa kin yi wannan furucin cikin nishaɗin, don haka muna taya ki murna." Daga haka Malam Abdallah ya juya. Wani irin bugun zuciya Iftihar ta shiga yi, runtse idanuwa ta ta buɗe tana roƙon Allah ya sa mafarki take yi. Su ma ƙawayen nata daskarewa suka yi a wajen. Cikin sarƙewar murya Iftihar ta ce, "Da gaske ni ce zan yi aure babu sanin iyayena? Ina, babu wanda zan iya aura idan ba yaya ba. Ƙawayena, ku sanar da su wasa ne. Kuna ji fa, idan ciwon shi ya tashi zai iya kisa, kuma ya fi tashi cikin dare. Don Allah kar ku bari ya kashe ni. Wannan fa ba mutum ba ne kamar kowa, duk cikin siffar shi babu abu mai sauƙi a ɗan." Jin an fara shirin ɗaurin aure ya sa Iftihar juyawa a waje zuwa hostel. Yadda bag ɗin kuɗin ta yi cikin sauri Salma ta ɗauka suka bi bayanta. Suna shiga suka tadda ta shiga haɗa kaya, sai faman kiran waya take yi amma ta ƙi shiga. Riƙe ta Habiba ta yi ta zaunar da ita cikin muryar lalashi ta ce, "Haba Iftihar, kar ki rikita kanki akan wannan abu. Eh, gaskiya ne ba a yin wasa da aure. Iftihar, ki sani shi furuci wani babban abu ne, da zaran kin furta shi kenan ba fa zai koma ba. Kuma idan ka yi shi a bakin mala'iku suka ce amin, to fa shi kenan. To naki furuci shi ma ina ga hakan ne ta kasance. Amma ni zan baki shawara Iftihar, tunda na shigo cikin school ɗin nan na ji labarin Mahir yana da ɗaurin ƙugu cikin school ɗin nan. Duk abin da ya nema wajen malaman nan to za su yi shi. Ni a gani na ki bari a yi auren, shi fa babu ruwan shi da mace. Ina da tabbacin babu abin da zai miki. Na san ya yi hakan ne don kawai ya nuna miki kuskuren furucinki. Kuma na san labari aka kai mishi, don shi ba zama yake yi cikin harabar school ɗin ba. Da ya gama abin da yake yi yake fita. An ce wani mahaukacin gida mahaifin shi ya siya mai. Tabbas Mahir ya wuce duk yadda kike tunani. Ko kin sanar da iyayenki, to fa a yanzu babu abin da za su iya, don kan ko sun taho Mahir yana iya sawa a hana su shigowa cikin USA. Sabida ƙanin mahaifin shi babban jakada ne na wannan ƙasar, wanda a airport sai jerin sunayenku sun isa gare shi kafin a bar ku. Kin san nan ba kamar Najeriya ba ce, to don Allah kar ki sami iyayenki, kar ki siyi wa iyayenki cin mutunci da damuwa. Ki bari Malam Abdallah ya yi musu bayani yadda za su fahimta, na san ba za su ga laifinki ba. Nan gaba kaɗan za ku rabu, sai ki auri yayanki kamar yadda kike so. Idan kuma kika ce za ki bar ƙasar, to ba fa zai yiwuwa ba, dan ba za su bar ki ba. Wani irin kuka Iftihar ta saki ta ce, "Shikenan, ina ganin zan auri wancan mugun da ko fuskan shi ban sani ba. Kashe ni zai yi Salma, kuma babu sanin iyayena. Wannan wani irin abu ne? Ni za a yi wa aure a cikin school? Wannan wani irin mugun tarihi ne?" A gaskiya malaman cikin school ɗin nan ba su san mai. Maganar wata ɗaliba da ko shigowa cikin room ɗin ba ta yi ba ta ce, "Shi ma bai san fuskar ki ba, haka sunanki, gara ma ke kin san nashi sunan. Hasali ma yau kwana 2 bai shigo school ba. Labarin furucinki kawai ya ji. Kar ki damu, Mahir ba zama zai yi da ke ba. Nan da 3 years zai gama karatun shi matsayin cikakken lauya, ke kuma zaki gama nan da 5 years doctor. Ko to kin gani, na tabbata ba zai je Egypt da ke ba bayan matsalar ciwon shi, da tuni ya gama. Kuma da ya so ko babu karatu da ya samu shaidar kammalawa, amma yana da tsatstsauran ra'ayi, ya fi son ya fito lauyan gaske.
Kin yi sa'a, nan da kwanaki 6 mahaifin shi zai zo daga Egypt. Idan za ki iya ki sanar da mahaifin shi yana ya sa ya sake ki, to tabbas idan mahaifin shi ya sa, to babu sakka zai yi, don yana matuƙar jin maganar iyayen shi. Na san a yanzu haka mahaifin shi ya san maganar wannan auren don baya ɓoye mai komai. Ibtihal amarya, to ki sauko don a yanzu za a kai ki gidan Yarima Mahir, motoci suna a ƙasa suna jiran ki. Bata jira mai za ta ce ba, ta ja hannunta ta tashi ta yi wasu Salma suka yi za su bi ta. Dakatar da su ta yi da faɗin, "Prince baya son hayaniya, mu ma iyakar mu waje, ita kaɗai za ta shiga gidan mijinta." Daga haka ta ja hannunta cikin sauri Salma ta ce, To masu sauraron mu, a daidai wannan gaɓar za mu dakata.